Duk inda na je, babbar damuwar da nake cin karo da ita a matsayin matsala ita ce babu kamar matsalar ruwan sha a jihar Kaduna. Nan wajen wasu bayan Allah ne suka zo suka gina mana borehole a nan gurin. A masallacin nan yana da sola, amma asali ba a yi programming ɗin sola ta ɗauki borehole ɗin ba, nan sai da aka sa sola sannan aka zo aka gina. Bukata al'umma ce ta sa na kusan kullum sai na sa an zuba mai a janareto a tayar da shi in ba wuta, ba don kuma don al'ummar yankin nan su samu ruwa. To da malaman addini da jama'ar gari, na san cewa matsalar ruwa ba yanzu ta fara ba, ba abu ba ne da kai ka zo sannan ta faru, abu ne da tun kafin ka zo dama kowa ya san akwai ta. Amma tare da haka ni ina roƙo, Your Excellency, a madadina, a madadin al'ummar da nan gaba za mu ce su zo su sake zaɓar ku, wannan matsalar ta ruwa, ruwa yana daga cikin ni'ima ta Allah ƙwaya ɗaya wanda babu wata halitta da ba ta da alaƙa da ita, da Allah ya ce wa ja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy. Yadda ka zama abun koyi a harkar tsaro a jihohi, ake buga misali da kai ayi koyi da kai, to haka muke so a matsalar ruwa ma a jihohi, Allah ka sa ka zama abun koyin da za a dawo. To insha Allah kenan an gyara ma matacin ruwan, akwai lokacin da ake sa rai insha Allah wannan matsalar za ta kau. To jama'a sun ji na yi sara akan gaba kenan. To muna fatan Allah ya saka maka da alkhairi. Yadda a waccan matsalar ake buga misali da kai, kowa na kiraye-kiraye daga jihohin mabambanta a ce ai koyi da kai, to haka muke fatan akan matsalar magance ruwa Allah ka sa ya zama a zo ana kiraye-kiraye a ce ai koyi da kai. Mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma muna kira ga dukkan jama'a a matsayinsu na mabiya su fahimci yi wa shugabanni addu'a ba zaɓi ba ne. Yadda mutane suke da haƙƙi akan shugabannin nan, to su ma shugabannin daga cikin haƙƙin da suke da shi akan mutane shine yi musu addu'a ta kirki. Da haka ina roƙo a madadina da madadin kowa, duk wanda saƙonmu ya kai mana, ya kai masa, dan Allah ya taimake ka da addu'a kan dukkan manufofin da ka ɗauko na alkhairi, Allah ya sa su tabbata, Allah ya tsare ka, ya tsare maka imanin ka, ya tsare maka mutuncinka. Wanda suke so ranar da za ta zo su yi maka dariya, kada Allah ya kawo ranar da za a yi dariya a kanka. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kuka sani, na ce muku Malam Asadu abokina ne. Abokina ne matuka, kuma ina son yadda yake fitowa yana magana da ya shafi al'umma, ba kan shi ba. In ka ji Asadu ya magana sau 10, to 9 ko 10 ma akan al'umma ne, ba akan shi ba. To alhamdulillah, ya faɗo wurin da nima da na zo Kaduna, yadda hankalinka ya tashi a kan ruwan nan, wallahi na daɗe na ban yi bacci ba ma.
Za mu yi amfani da wannan dama mu yi addu'a, wanda shine babban abu wanda yake muhimmanci a gare ta. Sallu ala nabiyil karim. اللهم ربي يا أرحم الراحمين، يا رحم الضعفاء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا. اللهم اغفر لها وارحمها، اللهم اغفر لها وارحمها، اللهم اغفر لها وارحمها. اللهم أكرم نزلها، اللهم وسع مدخلها، اللهم اغسلها بالماء والثلج والبرد، اللهم نقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ارحم من بعدها، اللهم ارحم من بعدها. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة ولا تجعلها حفرا من حفر النيران يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام. Mu ƙara da suratul Fatiha da fatan Allah ya ma dukkan ainihin mawatanmu rahma ga baki ɗaya. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jawabin godiya.
الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Your Excellency, Mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, muna maka barka da zuwa a daidai wannan lokaci. Kuma dama Bahaushe yana cewa da abokin kirki da matar kirki duka ba a gane su sai an shiga matsala. Duk mutumin da zai musharaka da kai ku tarayya a lokacin musiba da ta same ka, wannan yake nuna cewa lallai ana tare. Ina godiya a madadinka da madadin duk tawagar da ka zo da ita. Sannan ya zama wajibi, kamar yadda ka faɗa cewa ana tare, Allah subhanahu wa ta'ala ya sani ɗin ana tare. Kuma ni mutum ne da duk sanda nake tare da mutum bana iya tarayya da shi da fuska guda biyu. Sannan kuma ba abu ba ne da nake ɓoyewa, abu ne da yake wanda yake a fili. Sannan kuma abu ne sananne, ni ban iya cin amana ko yaudara ba. In ana tare ana tare kawai, in ba a tare ba a tare. A al'ummar jihar Kaduna, farko abin da ya shafi harkar tsaro, ya Excellency, a mutanen Birnin Gwari hatta a ƙungiyance sun ɗauko 18 seater wajen mutum 18 suka zo nan, ba don komai ba shine don su yi mana ta'aziyya, sannan kuma su yaba da abin da aka yi da addu'o'i. Akwai wasu daga cikin 'yan uwana da suka zo daga jihar Kebbi, wanda ciki har da malamina, wanda ya ce wallahi ya ɗebe tsammani hanyar Birnin Gwari za a dawo binta, watakila sai dai in ya koma zuwa ga Allah. To sai aka waye gari ƙarƙashin shugabancinka da jagorancinka abin da ba a taɓa tsammanin zai yiwu ba sai ga shi ya yiwu. To bisa ga wannan, ko addu'o'in da al'ummar da ke bin hanyar kaɗai suke muku, wala ya isa ya sa a tsaya a jajirce, inda ba a ƙarasa ba a ƙarasa, inda aka fara a tabbatar da cewa abin da aka fara bai samu matsala ba. Abu na biyu shine wato jihar Kaduna, a kowa ya san zuwanka yadda abubuwa aka samu sauƙi ko da ta fuskar sakewar jama'a da walwalarsu, ta yadda ba wani yanzu ɗan jihar Kaduna da yake sana'a a bakin titi da yake jin tsoron za a rusa masa gurin sana'a. Sannan ba wani ɗan jihar Kaduna yanzu da yake da gida ko wani guri da kawai ake wayewar gari a ga cewa an je an rusa a gurin. Ire-iren waɗannan aikace-aikace da kake a wannan jiha mutane na sane da su, sai dai tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya saka halatto, ni na sani cewa sanda duk nake so in faɗa maka magana zan iya faɗa maka magana, kuma ina da hanyoyin isar da su. Magana a kowace ta shafe mu da kai, a kowace kuma dama muna yin ta ne a madadin al'ummar jihar Kaduna. Saboda Allah kaɗai ya san matakin da zaka kai, kuma haka muke fata daga wannan matakin na gwamna a tsallake a yi gaba. So kusan kwanan nan duk inda na je, babbar damuwar da nake cin karo da ita a matsayin matsala ita ce babu kamar matsalar ruwan sha a jihar Kaduna. Nan wajen wasu bayan Allah ne suka zo suka gina mana bohol a nan gurin. A masallacin nan yana da sola, amma asali ba a yi programming ɗin sola ta ɗauki bohol ɗin ba, nan sai da aka sa sola sannan aka zo aka gina. Bukata al'umma ce ta sa na kusan kullum sai na sa an zuba mai a janareto a tayar da shi in ba wuta, ba don kuma don al'ummar yankin nan su samu ruwa. To da malaman addini da jama'ar gari, na san cewa matsalar ruwa ba yanzu ta fara ba, ba abu ba ne da kai ka zo sannan ta faru, abu ne da tun kafin ka zo dama kowa ya san akwai ta. Amma tare da haka ni ina roƙo ya Excellency, a madadina, a madadin al'ummar da nan gaba za mu ce su zo su sake zaɓar ku, wannan matsalar ta ruwa, ruwa yana daga cikin ni'ima ta Allah ƙwaya ɗaya wanda babu wata halitta da ba ta da alaƙa da ita, da Allah ya ce wa ja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy. Yadda ka zama abun koyi a harkar tsaro a jihohi ake buga misali da kai ayi koyi da kai, to haka muke so a matsalar ruwa ma a jihohi Allah ka sa ka zama abun koyin da za a dawo.
To insha Allah kenan an gyara ma matacin ruwan. Akwai lokacin da ake sa rai insha Allah wannan matsalar za ta kau. To jama'a sun ji na yi sara akan gaba kenan. To muna fatan Allah ya saka maka da alkhairi. Yadda a waccan matsalar ake buga misali da kai, kowa na kiraye-kiraye daga jihohin mabambanta a ce ai koyi da kai. To haka muke fatan akan matsalar magance ruwa, Allah ka sa ya zama a zo ana kiraye-kiraye a ce ai koyi da kai. Mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma muna kira ga dukkan jama'a a matsayinsu na mabiya su fahimci yi wa shugabanni addu'a ba zaɓi ba ne. Yadda mutane suke da haƙƙi akan shugabannin nan, to su ma shugabannin daga cikin haƙƙin da suke da shi akan mutane shine yi musu addu'a ta kirki. Da haka ina roƙo a madadina da madadin kowa, duk wanda saƙonmu ya kai masa, dan Allah ya taimake ka da addu'a kan dukkan manufofin da ka ɗauko na alkhairi, Allah ya sa su tabbata, Allah ya tsare ka, ya tsare maka imanin ka, ya tsare maka mutuncinka. Wanda suke so ranar da za ta zo su yi maka dariya, kada Allah ya kawo ranar da za a yi dariya a kanka. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kuka sani, na ce muku Malam Asadu abokina ne. Abokina ne matuƙa, kuma ina son yadda yake fitowa yana magana da ya shafi al'umma ba kan shi ba. In ka ji Asadu ya magana sau 10, to 9 ko 10 ma akan al'umma ne ba akan shi ba. To alhamdulillah ya faɗo wurin da nima da na zo Kaduna, yadda hankalinka ya tashi a kan ruwan nan, wallahi na daɗe na ban yi bacci ba ma ni kaina. Amma yau da yardan Allah, Sheikh Asadu, a gama al'umma ko wurin wa'azi, in Allah ya yarda, da muka zo jihar Kaduna mun samu ruwa cikin percentage, wato only 6%, kashi 6 na abin da ya kamata ba mutane ake bayarwa cikin kashi 100. Dalilai guda uku. Na ɗaya, ma'aikatar ruwa na jihar Kaduna da muka zo suna bin bashin kuɗaɗe na albashinsu sama da miliyan 800. Na biyu, mashinonin da suke ba da ruwa a jihar Kaduna, muna da pom-pom wato plant guda 12, duk ba su aiki. Na uku, pipes ɗinmu da ke ɗaukar ruwa daga Zaria zuwa wasu ƙananan hukumomi duk sun fashe. Nan muka ɗauko naira miliyan 400 muka gyara duka pipes ɗinmu. Da aka zo yin ayyukan tituna a Zaria, Kaduna, sai aka yi kuskure a wannan lokacin. Wanda suka yi titin sai suka ciro pipe ɗin ruwa suka wurga da shi, suka fasa su. To ko an saki ruwa zubewa ke. Nan ma muka saka miliyan 400, kaga biliyan 1 da miliyan 200 ko? Muka aka ce to in an gyara wannan wuri, alam da za a saka ruwan ma ya shawu shi ma babu. Aka saka miliyan 300, kaga biliyan 1 da miliyan 500. Da aka yi taro na ma'aikatan jihar Kaduna, wato da aka yi ranar ma'aikata na duniya gaba ɗaya, in ka kalla za ka ga masu aikin water board na Kaduna sun bani award, saboda tun da muka zo ba mun biya miliyan 800 na aka biya su albashinsu na kusan shekara guda. Muna ba su albashi daidai ba matsala, kuma sun koma da aiki gadan-gadan. Kuma duka water treatment plants da ke Zaria, da ke nan Kaduna South, da wanda ke Kafancan, duka yanzu ina maka tabbatar maka cewa mun kawo kayan da za mu gyara su, suna nan suna ruwa daga Turai, suna hanyar shigowa Najeriya. Kuma in Allah ya yarda nan da Disamba za mu samu. Yau mu yanzu muna kawai 26% ne zuwa 30. Mun same shi a 6%, wato 6% only. Yanzu muna 30%, amma za mu kai 100% inda kowace ƙaramar hukuma duk Kaduna in Allah ya yarda za su samu ruwa a Disamba in Allah ya yarda. A gama al'umma in Allah ya yarda. Mun gode, Allah saka da alheri.
Jama'a, alhamdulillah, muna godiya. Ni kalma ɗaya zan faɗi.
Kuma mai girma gwamna ya riga ya gama faɗin shi. Mai girma gwamna, Malam Musa Asadus Sunnah da yake zaune a wannan waje, wanda kake aminta da shi, lallai ba maci amana ba ne. Kuma idan ya ce zai yi, zai yi. Mai girma gwamna, ayyukan da kake yi ba a rubutu yake ba, a fili suke. Kuma mai girma gwamna, Malam Asadus Sunnah yakan ɗauki mutane ya kai su ga wannan waje. Malam Asadus Sunnah, mai girma gwamna ya ce ka shaida wa al'umma ga baki ɗaya an share musu hawaye kan maganar ruwa. Allah ya saka wa mai girma gwamna da alkhairi. Wannan masallaci muke maganan nan za ta maimaito a gaban Allah. Wallahi wallahi mu mun san wa muke tare da shi. Allah ya saka mai da alkhairi. Wa fil hadithi baqiya. Wassalamu.